Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, alhamdulillah, kamar yadda muka yi magana hadisin da muka yi muka koya wancan mako yana magana kan addu'a. Addu'a takobin mumini. Me yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce addu'a takobin mumini ne? Domin saboda wai babu abin da ke ture kaddara sai addu'a. Addu'a ke iya ture kaddara, wani abin da Allah ya tun hukunta cewa ya samu mutum ko ya iske mutum, addu'a yakan iya ture shi. Haka kuma addu'a yakan iya bari wani musiban da zai same ka ya zama maka sauƙi cikin wannan samun wannan musiban nan. Idan mutum kana lizimtan addu'a, to zai zama maka kariya, zai zama maka ɗaukaka. Saboda shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kanshi bai yi wasa da addu'a ba. Hatta sallah, darajar da mutum ke samu yana daga cikin addu'a. Addu'a na bar ka samu matsayi wurin Ubangiji. Yawan addu'a na bari mutum ya kusanta da Allah, domin Allah da kanshi ma yana hushi da bawan da bai roƙonsa. Ya'ani ma'anan addu'a, ko ka roki Allah ya baka lafiya, ka roki Allah ya baka arziki, ka roki Allah ya baka duk wani abin da kake so cikin rayuwanka. Shi yasa ayan Alkur'ani Allah yana ce mana, innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah ce lalle waɗanda suke girman kai ga barin roƙona, ga barin yin addu'a, ga barin neman wani abu a wurina, Allah ce to da sannu zan sa su cikin jahannama kuma suna masu shiga. Mutum ne kake roƙon shi ya gaji da kai, ba ni yau gobe, ba ni jibi, ba ni, ya yi hushi ko kuma ya gajiya ko ya gaza. Amma shi Allah shi yana son bawan da ke roƙon shi kowane lokaci. Kuma ba wanda zai kira Allah tsakanin shi da Allah, ki yi addu'a ki roki Allah tsakaninki da Allah, fashe Allah ya baki. Za ka samu mutum ya ce wallahi ni dai an ce a yi addu'a kuma amma ni na yi addu'a, na yi addu'a, ni ban ga komai ba ma na gaji da yi. To ‘yar uwa, idan kika ce kin gaji da yin addu'a, kin saba ma Allah. Babu wanda kamar da baki gajiya da cin tuwo, baki gajiya da cin abinci, baki gajiya da bacci, to haka ne kuma ya kamata ki ƙoƙari kada ki gaji da roƙon Allah. Addu'a kuma guda uku ne, uku ne in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ka yi addu'a ka roki Allah, yana sai kan ɗayan abu uku. Na farko, in ma Allah ya karɓi ya biya maka bukatanka maza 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 a lokacin da kake so, ko kuma a'a ya jinkirta lokacin nan, ya doki ya jinkirta shi ya ajiye maka shi kiyama, ko kuma ya doki wannan addu'an nan da ka yi nan ya ture maka wani musiban da zai same ka. Shi yasa ba wanda ya taba yin addu'a har ka salkaka niyanka, ka wanke zuciyanka, ka yi shi tsakaninka da Allah, fashe Allah ya karɓi. Kuma in ya karɓi, in baka ga biyan bukatan daga nan ba, watakila Allah ya ga kaman arzikin da kike nema ba alkhairi ne gare ki ba, rashin samun arziki yasa kike da lokacin Allah, kike da bautan Allah, kullum a same ki kina kan hanyar Allah, kina lullubi, kina wasu. Amma da Allah zai baki arziki ne, kila zaki zamo wani abu daban, ki girman kai. Don Allah ya ce innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Mutum mai girman kai ne a lokacin da ya ga kanshi ya wadata, ya samu arziki. Illa man rahimallah, sai dai wayanda Allah ya musu rahma. Shi yasa la Allah na ga kamar arziki ne da zaki samu ba alheri ne gare ki ba, ba zai baki ba. Sai ya doki ya musanya ya baki wani abu daban da ba shi ke kika ce kina so ba. Ko kuma a da wani musiba ya same ki, wani bala'i ya same ki, shi Allah ya doki wannan ya tunkuɗe miki wannan, ko kuma a ya doki ya aje shi gobe kiyama in kin zo. Ya kike nema, kila samun haihuwan nan ba alheri ne gare ki ba. Da yawa sun haihu yau ma da a ce musu suna Allah Allah, da a ce kamar wallahi ba da ma ba su haihu ba.
Me yasa ma suka haifi 'ya'yan suka kawo su duniya? Don sun zama abin da suka zama, ba su zamo 'ya'ya na gari ba, sun zamo 'ya'yan duniya da sauransu. Wasu 'ya'yan sukan iya su zo sanadiyan shiga cikin wutan iyayensu, don ba su son zukatansu ya bata, ba su su gaya musu abin da ya kamata su gaya musu, har 'ya'yan su nose da su da su ma cikin wuta. Allah kiyaye. Saboda shi akwai tarihi mai saukan tafiyan Khidir da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wannan yaran nan da Annabi Musa ya kashe, Khidir ya, wannan yaro nan da Khidir ya kashe, ƙarshe ya ce ma Annabi Musa iyayen shi na mutanen kirki ne, amma kan son yaran ya iya zama sanadiyan shiga wutar, shi sa Allah ya ce ya kashe wannan yaro domin yana son iyayensu da aljanna. Haka ne, watakila lafiya kike so, lafiya nan idan ya mike kin samu lafiya za ki shiga inda Allah bai so. Shi sa mutum bai taba yin addu'a ya faɗi, amma sharatin addu'a shine farko salkakan niyya. Sharatin addu'a salkaka niyya. Idan mutum ka salkaka niyyanka, na biyu ka ci halali. Ka ci halali, domin idan abin da kake ci ba halali ba ne, ko ka roki Allah, Allah bai karɓa, kamar yadda Allah ya ce. Annabi ya ba da misali wanda ke addu'a bai karɓa. Ishe ya ba da misali ya ce kamar mutum ne ya yi tafiya mai nisa, asha asa agbara, gashin shi duka ya buga rasta, ya muddu yaddahu ila sama, ya cire hannun shi daga sama, yana cewa ya rab, ya rab, yana roƙon Allah. Wa matma'uhu haram, wa mashrabuhu haram, wa guziya bil haram, fa anna yustajaba la. Haka Allah ya ce. Yana cin haramu, yana shan haramu, inda kuɗin ke fitowa haramu, inda abin sha ke fitowa haramu, kayan sawa haramu, yana cuɗanya da haramu. Allah ce fa anna yustajaba la, yaya za a karɓi mai wannan addu'a? Ba za a taba karɓi ba. In kina cin haramu, in kina abin nan cuɗanya da haramu, idan kina sa haramu, abin shanki haramu, wannan dai kin kira Allah ke Allah ba zai ji miki ba, domin ke da kanki ba salkakakka ba ce. Amma har salkakka kike kin ci mai halalin ki komai kankani ko da ba shi da daɗi, da kici mai daɗi haramu, wallahi gara ki ci mara daɗi wanda yake halalin ki. Yana daga cikin sababbiyan da ke sa idan mutum ya roki Allah, Allah ke bashi. Bayan haka nan, idan mutum abincinka ya halal lokacin, ka salkaka niyyanka kaman za ka roki Allah, Allah ya karɓi. Kamar yadda Allah yake gaya mana wai, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana wai id'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ku kira Allah kuna masu sakankancewa kamar kai roƙon ganga da nake yi kamin kare Allah ya karɓi. Huduru kalbinki, yadda zaki kuso da zuciyanki kusa da Allah, kina roƙon shi ba hankalinki na yawo ba, a'a, kina roƙon shi hankalinki kuma na rataye da shi, har kina samun wani kwalla, ke da kanki kina kiran shi ya Allah, ya Rahman, ya kaza, ya kaza, kina kiran shi ya Allah, kai ke bayarwa Allah, kai ka bani, kai ka ba su wacce ka bani, kai ma annabawa ka mini, kina gaya ma Allah abin da kike roƙo tsakaninki da Allah. Insha Allah Allah ya ga zuciyanki salkakke ne cikin zuciyanki kuma ya ansa miki. Ya ba mu, ya wasafa mana idan muka duba Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, cikin duniya duka shi kadai ne musulmi a lokacin shi. Kowa masu ba iyayen shi, kowa gaban shi da bayan shi duka masu bautan turu ne. Ya saya ma Allah, ya yadda da Allah, aka hasa wuta, za a saka shi cikin wutan, bai sa yana sai da Allah, ya yadda da Allah nan, kamin a saka shi shi roki Allah. Ya ce hasbi Allah wa ni'mal wakil. Da hasbi Allah wa ni'mal wakil, kafin Jibril ya zo ya saka shi, wani tarihi ya ce ya tambaye shi, ya ce ya Ibrahim, kana son taimako? Ya ce ina son taimako, amma in dai wurinka ne fala, ban son taimako wurinka, wurin Allah nake so. Daga wurin kuma sai Allah ya bashi hikima, ilhami, ya ce hasbi Allah wa ni'mal wakil. Ana saka shi cikin wutan, Allah na karɓan wannan addu'an nan da ya ce nan, Sai Allah ce ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ya ke wuta ki kasance sanyi, sanyin kuma mai aminci ga Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Sai Allah ya karbi roƙon shi. Annabi Ibrahim da ya fita cikin wuta, an tambaya Annabi Ibrahim jin dadin shi cikin rayuwa, ce kamin ya shiga cikin wuta da bayan ya fita cikin wuta bai taba jin dadin rayuwar shi kamar a lokacin da aka saka shi cikin wuta ba. Ya salkaka zuciyar shi. Haka Allah ya ce, iz ja'a rabbahu bi qalbi salim, a yayin da ya zo ma ubangijin shi da zuciyar shi lafiyayye, zuciyar da ba munafunci, ba hasada, ba kiyayya, ba kyashi, ba wani haushin wani cikin zuciya. Lokacin ka roki Allah sai Allah ya ansa maka. Saboda shi wanga shine abin da ya kamata mu duba. Annabi, in muka zo ka Annabi Ayyub, yadda Allah ya tabbata a gare shi, shi kuma Annabi Ayyub ya yi ciwo, ya yi ciwo, ya yi ciwo, ya yi ciwo, ya kwanta da ciwo wani tare kamar ya kai shekara 40 ma yana ciwo. Matan shi ta tambaye shi, ta ce ba za ka roki Allah ba, kudin shi ya kare, gonakin shi ya kare, ya ƙone, ya ake kiran shi, ya'yan shi yana da ya'ya maza da mata duka sun mutu. Allah ya kashe su duka. Sannan shi da kanshi jarabtan ciwo, wasu matan shi ma sun gudu sun bar shi, ya saura da mace saliha wanda ta yadda da shi, take zaune da shi da zuciya guda. Haka suka zauna ita da Annabi Ayyubu da ciwo. Har wata ran ta ce Annabi Ayyubu, ya Annabi Allah, ba za ka roki Allah ya baka lafiya ba? Ya ce habawa, Allah ya bani lafiya shekaru da dama, ya jarabce ni lokaci kaɗan da ciwo kuma ya zani. Amma Annabi Ayyubu ya zo ya roki Allah da kalma, ya ce me a lokacin da ya kai intaha, ya ce ya yi roko ne domin dariyan makiya, saboda makiya da ba su son addinin haka. To ai ya ce annabi ne, to kalli mana, inda kai annabi ne da ka saura da cikin wanga ciwo. Shi ne ya sa ya yi addu'a ya ce rabbi anni massani ad-dar, anni massani ad-dur wa anta arhamur rahimin. Ya ce ya Ubangiji, cuta ya taba ni, amma kai ne mai jin kan masu jinki. Allah ce fastajabna lahu, sai muka ansa mai. Allah ya ansa mai daga wurin nan. Allah ce irkud bi rijlik, ya ce sa kafanka ka goga inda kake. Yana cire wurin sai ga ruwa ya bubbugo. Sai Allah ya ce ka debi wani ruwan ka sha, ka yi wanka da wani. Allah ya ce muka komo mai da lafiyan shi. Bayan shi haka Allah ya komo mai da arzikin shi. ‘Ya'yan kuma matan ya sa albarka, ta haifi mai ‘ya'ya maza da mata, gonakin shi duka ya komo. Allah ya mai hadarin ruwa daga sama. Ya bude zuciyar shi, ya yi addu'a tsakanin shi da Allah. Ana hadarin zinariya ne, ya kwashe, ya bude riga, har Allah ya zo na tambaya Annabi Ayyubu, shin Annabi Ayyubu bai ishe ka haka ba? Ya ce wake ko shi da rahaman Allah. ‘Yar uwa, roki Allah tsakaninki da Allah. Yi addu'a, in kika yi tsakaninki da Allah, Allah ya karbi. Kin huta da sharrin bokaye, kin huta da sharrin wasu malumman da suka aje kansu yan boka suna karban kuɗin mutane suna ci. Kin huta da sharrin aljannai, kin huta da sharrin kanki ma ke da in dai kin iya kika bude zuciyanki kina roƙon Allah tsakaninki da Allah. Shi sa addu'a usilahul mu'min, da addu'a mutum ke bude, da addu'a mutum ke yakan makiyan shi. In kika yi addu'a kika kwanta. In muka duba Annabi Ayyub, Annabi Yunus ya zauna da mutanen shi, ya yi kira Allah, ya kira Allah, ya yi musu wa'azi, ya yi musu wa'azi, ya kira su zuwa kan hanyar Allah. Ba su ji ba, ya yi hushi. Rana guda ya tattara nashi da nashi, ya zo ya shiga cikin kwale-kwale, suna tafiya da kwale-kwale. Da aka kai tsakiyar ruwa sai kwale-kwale sai a lokacin su wanda kai laifi duka haka yake faruwa. Aka ce to akwai wanda ya yi laifi, wanda ya san ya laifi ya gwada kanshi domin ka a hallaka. Nan da nan Annabi Yunus ya gane kamar shi ne, ya ce ni ne. Aka cire shi aka saka shi cikin ruwa, ana saka shi kifi ya bude baki ya haɗiye shi cikin duhu, ga duhun ruwa, sa'annan ga duhun cikin kifi. Amma karshe da ya yi addu'a da zuciyar shi guda, da ya ce Inni zalamtu nafsi zulman kathira. Yace la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Haka Allah ya ce, la haka Annabi Yunus ya ce, la ilaha illa anta, babu wani abin bautawa da gaskiya face kai, subhanak, sarautanka ya salkaka, inni kuntu minaz zalimin, ya Allah ni azzalimin kaina ne. Shi sa aka ce kowane matsatsi kika shiga, kowane musiba kika shiga, wani bala'i kika shiga, ita karanta wannan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, zaki fita cikin wannan